Muke gabatarwa daga cikin littafan aƙidar Ahlus Sunna, wato littafin al-Imam Al-Hassan bin Ali Al-Barbahari, wanda ya rasu a hijira ta 329 a Baghdad ta Iraq, shekara 1112 da suka wuce. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa da sauran 'yan uwa musulmai da suka riga mu rasuwa. Za mu karanta matsala ta 53 a littafin, wato shafin 146 insha Allah. A wannan littafin ita ce matsala ta 34, shafi na 37. Da wannan matsala tana karantar da mu hukuncin tunani game da zatin Allah. قال المؤلف رحمه الله, mai littafi Allah maɗaukaki masa rahma ya ce: wal fikratu fillahi bid'atun, kuma yin tunani game da Allah bid'a ne. A yi tunani game da Allah subhanahu wa ta'ala, wato zatin Allah, tunani game da zatin Allah bid'a ne. Liƙauli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, saboda cewar manzon Allah: tafakkaru fil khalqi, ku yi tunani game da halitta, wala tafakkaru fillah, kuma kada ku yi tunani game da zatin Allah. Fa innal fikrata fi rabbi, domin kuwa yin tunani game da Allah mahalicci, taqdahu shakka fil qalbi, yana tasiri ma shakka a cikin zuciya. Idan aka ce taqdahu, ana nufin ta ta'assar, tu'assiru shakka fil qalbi. Tunani game da zatin Allah subhanahu wa ta'ala wato yana tasiri, yana sanya shakka a zuciyar ɗan adam. Za mu gabatar da bayani kashi biyar akan wannan matsala da malami ya yi magana a kanta insha Allah. Bayani na farko shine hadisin da ya karanta, ya ce tunani game da zatin Allah subhanahu wa ta'ala bid'a ne, kuma ya kafa hujja da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: tafakkaru fil khalqi wala tafakkaru fil Allah. Ku yi tunani game da halittu, amma kada ku yi tunani game da zatin Allah. Wato wannan ya samu hadisan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam mutum biyar. Babu shakka an samu hadisi da farko, al-Imam al-Baihaqi ya kawo a littafin al-Asma' wa Sifat. Akwai littafin da al-Imam al-Baihaqi ya rubuta na aqida, Allah ya masa rahama, ya kawo hadisi na 887, hadisin Abdullah ibn Abbas, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: tafakkaru fi khalqillahi, ku yi tunani game da halittar Allah, wala tafakkaru fillah, amma kada ku yi tunani game da Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma akwai riwaya ta Abdullah ibn Abbas, ya ce: inna Rasulullahi kharaja ala ashabihi, wata rana manzon Allah ya fito ga sahabbai, wato daga gida kenan. Fa qala, sai ya ce masahabbai: ma jama'akum, me ya haɗa ku? Fa qalu, sai suka ce: ijtama'ana nadhkuru rabbana wa natafakkaru fi azamatihi. Mun haɗu ne saboda tunani game da Allah mahaliccinmu, kuma mu riƙa tunani, muna tunani game da girman Allah subhanahu wa ta'ala. Faƙala, sai manzon Allah ya ce: tafakkaru fi khalqillah, ku yi tunani game da halittar Allah, wala tafakkaru fi Allah, amma kada ku yi tunani game da Allah. Fa innakum lan taqdiru qadrahu, saboda ba za ku taɓa kimanta yadda girmansa yake ba, ba za ku taɓa kimanta haƙiƙanin yadda girman Allah subhanahu wa ta'ala yake ba.
Wannan ya zo cikin al-maqasid al-hasana na al-imam Sakhawi, shine hadisin 191. Akwai kuma riwayar Abdullah bin Abbas har yanzu da ya ce marar nabiyu sallallahu alaihi wasallam ala qaumin yatafakkaruna fillah. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce wasu mutane suna tunani game da Allah. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tafakkaru fil khalqi, ku riƙa tunani game da halittun Allah. Wala tafakkaru fil khaliqi, amma ku daina tunani game da mahaliccin halittu. Fa innakum la taqduruna qadrahu, dan kuwa ba za ku taɓa kimanta haƙiƙanin girman Allah subhanahu wata'ala wato da hankalinku. Wato wannan hadisi na Abdullah bin Abbas ya taho ta asani kasira wa kulluha da'ifa. Malamai suna cewa hadisan da aka samu daga Abdullah bin Abbas suna da yawa, duk da cewar isnadin yana da rauni, lakin na ijtima'aha yuksibuhu quwwatan. Don haka yasa aka samu malaman hadisi suke ganin hadisin Abdullah bin Abbas wato yana da kyau. Kuma hakika ko da isnadinsa yana da rauni, ma'anar hadisin ta inganta saboda ta dace da wasu hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan dalilin yasa za ka samu hadisin shine hadisi na 2976 a littafin Sahihul Jami'u Sagir, kuma yana Silsilatu Sahiha hadisi na 1788. Kun ga kenan an samu hadisi daga Abdullah bin Abbas wanda ya tabbatar da abin da malamin nan ya faɗa. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi tunani game da Allah, amma ya yi umarni a yi tunani game da halittar Allah. Mutum na biyu shine Abu Huraira, shi ma an samu hadisinsa, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tafakkaru fi ala'illahi, ku yi tunani game da ni'imomin Allah, wala tafakkaru fi Allah azza wa jalla, amma kada ku yi tunani game da shi Allah mabuwayi mai ɗaukaka. Fa innakum lan tudrikuhu illa bit tasdiqi, ba za ku cimma zatin Allah ba sai ta gaskantawa kawai. Hadisin isnadinsa yana da rauni, yana Silsilatu Sahiha, yana mujallar na 4 shafin 396. Mutum na uku shine Abdullah bin Umar, Allah ya kare yadda gare su. Abdullah bin Umar shi ma ya rawaito hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato annabi ya ce tafakkaru fi ala illah, ku yi tunani game da ni'imomin Allah, wala tafakkaru fi Allah azza wa jalla, amma kada ku riƙa tunani game da shi kansa Allah mabuwayi mai ɗaukaka. Hadisin yana al-Mu'jamul Awsat na al-Imam Tabarani, wato shine hadisi na 6319. Akwai riwayar Abdullah bin Umar da annabi sallallahu alaihi wasallam, wato cikin hadisin yake cewa tafakkaru fi kulli shay'in, ku yi tunani game da kowane abu, wala tafakkaru fi zati Allah, amma kar ku yarda ku yi tunani game da zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Sahabi na huɗu shine Ubay bin Ka'ab, shi ma an samu hadisinsa wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana game da tunani dangane da zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisin yana littafin Ad-Daraqutni inda yake fassara suratul Najmi aya ta 43, wa anna ila rabbikal muntaha. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa anna ila rabbikal muntaha, makura tana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Makura tana ga Allah. Idan aka ce makura tana ga Allah, wato duk abin da ka sani Allah shine makura. Idan ana batun ilimi, Allah shine makura. Idan girma ne, Allah shine makura. Duk wani abu da ka sani, Allah subhanahu wa ta'ala wato shine ƙarshe a kai. Saboda haka lokacin da manzon Allah ya karanta wannan aya sai ya ce la fikrata fi rabbi, babu tunani game da Allah subhanahu wa ta'ala, saboda shine makurar tunanin ɗan adam. Allah ya gagari kwakwalwar ɗan adam zatinsa, wanda ya zo cikin tafsirin malamai da yawa, kamar misali tafsirin al-Imam al-Baghawi, tafsirin al-Imam al-Qurtubi, tafsirin Ibn Kasir. Duka in ka duba aya ta 43 ta suratul Najmi zaka ga hadisin Ubay bin Ka'ab.
Da ya danganta shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ga hadisin Abdullah bin Abbas, ga hadisin Abu Huraira, ga hadisin Abdullah bin Umar, ga hadisin Ubay bin Ka'ab. Mutum na biyar shine Abdullah bin Salam, wanda shi ma yana cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, malamin Yahudu da Allah ya nufi shi da karɓar musulunci. Allah ya kare yadda sa gare shi. Shi ma ya ba da labari ya ce kharaja Rasulullahi ala nasi min ashabihi. Manzon Allah ya taɓa fitowa ga wasu mutane daga cikin sahabbansa, wa hum yatafakkaruna fi khalqillah. Ya tara suna ta tunani game da halittun Allah. Faqala, sai manzon Allah ya ce, fi ma tatafakkarun, akan me kuke tunani? Kalu, suka ce, na tafakkaru fi ma khalaqa Allah, muna tunani ne game da abin da Allah ya halitta. Allah ya yi sama, ya yi ƙasa, ya yi rana, ya yi wata, ya yi taurari. Sai manzon Allah ya ce, fala tatafakkaru fi Allah, kada ku dai yi tunani game da shi kansa Allah, walakin tafakkaru fi ma khalaqa Allah, amma ku yi ta tunani game da abin da Allah ya halitta. Kuma hadisinsa isnadin yana da kyau, yana Silsilatu Sahiha, mujallad na 4, shafin 397. To sannan na ƙarshe, Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya ƙara yadda sa gare shi. Shi ma an samu hadisin da yake cewa tafakkaru fi khalqillah, ku yi tunani game da halittar Allah, wala tafakkaru fi Allah, amma kada ku yi tunani game da Allah subhanahu wa ta'ala shi kansa. Akwai riwayoyi da aka samu daga Sayyidina Umar suna da dama. Wata riwayar yana cewa wala tafakkaru fi zatillah, kada ku riƙa tunani game da zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka ce zatin Allah, ana nufin shi kansa, ana nufin shi kansa Allah subhanahu wa ta'ala, kada kai tunani game da shi. Wa fi ba'd riwayat tafakkaru fil khalqi wa la tatafakkaru fil khaliqi. Ku yi tunani game da halitta, amma kar ku yi tunani game da mahalicci, saboda shi Allah zatinsa ya gagari kwakwalwar ɗan adam. Wannan riwayoyin da dama Ibn Hajar ya kawo su a littafin Fathul Bari, wato sharhin Sahihul Bukhari, a mujallar na 13, shafin 383. Kuma waɗannan hadisai da muka karanta, waɗanda sahabbai suke bayani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah ya hana a yi tunani game da zatin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni wato a yi tunani game da halittar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda malamai suke cewa bai saba ma nassin Alqur'ani da kuma wasu hadisai da suka inganta daga manzon Allah ba. Misali, ayoyi guda biyu na Alqur'ani. Aya ta farko, aya ta 255 ta Suratul Baqara, Ayatul Kursi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Allah ya san gaban ɗan adam, ya san bayan shi, ya san cikin ɗan adam, ya san wajen shi, shi ya halicce shi. Amma sai ya ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Su kuwa mutane ba za su taɓa kewaye Allah da sanin wani abu sai abin da Allah ya ga dama su sani, sai abin da shi Allah ya ga dama ɗan adam zai sani, shine ɗan adam zai sani. Kun ga abin da Allah ya ga dama a sani ko ya riga ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Saboda haka tunaninka ba zai kawo maka saɓanin abin da shi ya faɗa ba. Allah ya samu gani. Wannan Suratul Baqara kenan. A Suratul Taha, aya ta 110, nan ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bihi ilma. Allah ya san gaban su, ya san bayan su, amma su ba su iya kewaye Allah da sani. Su mutane ba su iya sanin Allah yadda shi Allah ya san su, sai abin da Allah ya ga dama za a sani, sannan za a sani. To idan kuwa haka ne, kaga tunaninka ba zai sa ka san Allah ba, saboda ya riga ya faɗa mana wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Iyakar abin da Allah ya ga dama a sani shine yasa a cikin Alqur'ani ya kuma bayyana ta harshen manzon Allah. Shikenan. Amma kwakwalwarka ba za ta samar maka fahimta game da zatin Allah ba. Duk mutumin da ya ɗauki wannan tafarki ya ɗauki hanyar halaka. Allah ka tsare mu. Saboda haka bayanin al-Imam al-Barbahari bayani ne da Ahlus Sunna sun tabbata a kai, babu shakka. Bayani na biyu game da wannan matsala da ya yi magana a kanta, Illar tunani game da zatin Allah. Kaga ya ce kada ka yi tunani game da zatin Allah, sannan ya faɗa mana illarta, aibu da ke samuwa idan mutum ya nace sai ya yi tunani game da zatin Allah. Ya ce fa innal fikrata fi rabbi, tunani game da zatin Allah mahalicci, taqdahu shakka fil qalbi, yana tasiri ma shakka a zuciyar bawa, saboda shaidan yana amfani da zuciyarka. Kaga da zarar ka ɗauki wannan tafarki shikenan, shaidan ya samu hanyar da zai batar da ɗan adam. Wanda wannan magana da ya faɗa ta zo cikin bayanin Ibn Taymiyyah, Majmu'u Fatawa, mujallal na 4, shafi na 39. Yace li anna tafkira wa taqdira, zaka ce me yasa aka ce kar a yi tunani game da zatin Allah? Sai ya ce ga dalili. Idan za ka yi amfani da kwakwalwarka ka yi tunani game da Allah Tabaraka wa ta'ala, asali ita ƙwaƙwalwa ta ɗan adam tana aiki ne fil amsali al-madruba wal maqayisa. Kwakwalwar ɗan adam tana amfani ne da abin da ta taɓa sani sai ta kwatanta da shi. Saboda haka ana kimanta girman abu ne da abin da an riga an sani da. Wannan ƙwaƙwalwa haka nan Allah ya tsara ta. Misali a nan shine yakunu fil umuril mutashabiha. Idan za a ba da kwatance da wani abu, sai a nuna wani abun da an riga an san shi, sai a ce ai girman wancan kaman wannan, ko shine ƙwaƙwalwa take amfani da shi. Wahiyar makhluqa. Saboda haka duk abin da ƙwaƙwalwa za ta ba da misali da shi halittar Allah ne, ba shi kansa Allah ba ne. Wa ammal khaliqu jalla jalaluhu subhanahu wa ta'ala falaysa lahu shabihun. Shi ko Allah ba shi da wani mai kama da shi a duniya, babu. Wala nadhirun, babu abin da za ka yi kwatance da shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk abin da ka nuna halittar Allah ne, ba shi ba. To ta ina ƙwaƙwalwa za ta iya kamanta, kwatanta wani abin da ke kama da Allah, tunda shi kansa Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci duk abin da za ka yi kwatance da shi? Fattafakkuru alladhi mabnahu ala alqiyas mumtani'un fi haqqihi. Saboda haka tunani wanda asali ƙwaƙwalwa yake yi, ƙwaƙwalwa yana amfani da kiyasi ne, kwatance, da kwatance ƙwaƙwalwa yake amfani ya ɗauki wato bayanin wani abu. To shi ko Allah subhanahu wa ta'ala babu abin da za a yi kwatanta shi da shi. Wa inna ma huwa ma'lumun fitra. Ta ya ake sanin Allah? Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicci ɗan adam ya sanya saninsa a cikin halittar ɗan adam. Saboda haka ɗan adam yana tahowa duniya da sanin akwai mahaliccinsa, ba wai sai ya kwatanta maka da wani abu ba, saboda girman zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa yadhkuruhu al-abdu, saboda haka shi ɗan adam yana tuna Allah a koda yaushe, ya san akwai mahaliccinsa. Wa bi dhikri wa bima akhbara bihi an nafsihi. Muna sanin Allah ta abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Muna sanin Allah wato ta ibadar da muke yi gare shi. Muna sanin Allah ta asali wato ilimin da Allah ya sanya mana a cikin halittar mu cewar ba mu halicci kawunan mu ba, akwai wanda ya yi mu. La tunalu bi mujarradi tafkir wa taqdir. Saboda haka ba a iya cimma sanin zatin Allah ta tunani kawai, ya'ani min al-ilmi bihi, ya'ani bi nafsihi, fa innahu alladhi la tafkira fi. Allah shine wanda babu abin ba tunani baya tasiri game da shi. Idan aka ce halittar sammai da ƙasa suna da girman gaske, wanda har yanzu ɗan adam bai ga girman sama ba, har yanzu ɗan adam bai ga iyakar girman sararin samaniya ba, da kuma duk abin da ke cikin sama da ƙasa ɗin, bi azamatiha, duk da girman da ƙasa take da shi da taurari, har yanzu ba a kai ga cimma ƙarshen halittar Allah ba. Fa kaifa yumkin lil aqli an yatasawwar ya'ni qadar Allah subhanahu wa ta'ala? Ta ya za a yi a ce hankali ya iya suranta girman Allah shi kansa? Saboda haka hankali ba zai iya ba. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana mu. Fa kullu ma khatara bi balika fa Allah subhanahu wa ta'ala a'zamu minhu. Duk abin da kwakwalwarka za ta ma tunanin babba ne, malamai sun ce mana Allah ya fi shi.
Saboda Allah bai yi halittar da ta kai girman zatinsa ba, wanda kowa ya sani. Don haka yasa sallar mu, ibadar mu, duk muna tabbatar da wannan ala yaqini. Subhana rabbiyal azim, tsarki ya tabbata ga Allah mahalicci na mai girma. Haka kake faɗa. Idan ka ce mai girma, kana nufin fa babu abin da ya fi shi girma. To sama da ƙasa ma baka gama sanin shi ba, ya za a yi ka kwatanta girman zatin Allah? Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana mutum ya tunani game da shi. Wannan wata hanya ce da shaidan yake bi ya batar da ɗan adam. Abin da ya faɗa mana kenan a littafin nan, ya ce alfikratu fi rabbi taqdahu shakka fil qalbi. Ka dage ka nace kai sai ka yi tunani yaya zatin Allah yake, to wannan kana ba ma shaidan damar ya batar da kai ne. To wannan abin da malamin nan ya faɗa, akan haka ne sahabban manzon Allah suka rayu. Kuma gaba ɗaya sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani sahabi da ke da saɓanin fahimta abin da malamin nan ya faɗa, saboda manzon Allah ya hana su tunani game da zatin Allah. Ba a samu fitina ba sai bayan tafiyar sahabbai da ƙarni 3, lokacin aka fara samun waɗanda ke shigar da tunani game da zatin Allah. Saboda a lokacin musulunci ya faɗaɗa, ya shiga Turai. A yankin Turai kuma akwai philosophers. Philosopher kuwa yana amfani da kwakwalwarsa ya tunani akan komi. Saboda haka wannan sai ya shigo ma addinin musulunci, wanda ya faru ne fi bidayati salis alhijri, wato bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam da karni 3, sannan aka fara samun mutanen da ke ƙoƙarin tunani game da zatin Allah. To daga lokacin sai salaf suka fara rubuta littafai. Jama'a ku kiyaye, wannan fa ba tafarkin sahabbai ba ne, ba tafarkin tabi'ai ba ne, wannan halaka ce. Amma zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Annabi ya tsawatar, sahabbai kuma sun tabbata akan wannan tsawatarwa. Ya gaya mana aibu da ke faruwa a nan game da mutum ya nace sai ya yi tunani dangane da zatin Allah, to shakka za ta shiga zuciyarsa. Allah ka tsare mu. Sai bayani na uku, tun daga abin da malamin nan ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana ishara da cewar duk sa'ilin da tunanin ya shiga zuciya, ka yi iya ƙoƙarin tura wannan tunanin. Da zaran ma tunanin ya shiga zuciyarka, ka yi tunanin yaya zatin Allah yake, tura wannan tunanin. Kada ka yadda tunanin ya shiga zuciyarka. Shi yasa ya ce wato tunani game da zatin Allah yana tasiri mashakka a zuciyar bawa. To tunda ko yana da tasiri, idan tunanin ya shigo, me ya kamata ka yi? Ka yi ƙoƙarin ka ture shi. Wannan yana cikin Jami'ul Ulum wal Hikam na Ibn Rajab rahimahullah, yana juz'i na 2 shafin 172. Wa mimma yadkhulu fi an-nahy an at-ta'ammuq wal bahs anhu umur al-ghaib al-khabariyya. Malamai sun ce akwai wasu abubuwan da an haramta maka tunani akai gaba ɗaya. Kar ka yadda kai tunani akai. Ba wai zatin Allah kawai ba, duka wani al'amari na gaibi ba a so musulmi ya tunani a kan shi. Wato tunani a kansa ɗin ba zai samar maka amsa ba. Kamar misali kwanciyar kabari, tambayar da za a yi, ka soma tunanin akwai wata kafa ko da tunanin yadda za ka yi ka tsira, ko ya abin yake faruwa, wanda al'amari ne na gaibi. Saboda haka tunaninka ba zai samar maka amsa ba, illa dai ka ba ma shaidan kafa yadda zai sanya shakka a zuciyarka. Saboda haka duk abin da aka ba mu labari game da shi, in dai ya shafi gaibi, to ba daidai ba ne musulmi ya ringa zurfafa tunani a kan shi, saboda babu wanda zai maka bayanin gaibi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Bayanin sa ko ta hanyar manzonsa ne. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama isar da sako ya tafiyarsa. An mana umarni mu yi imani da al'amuran gaibi ba tare da mun gansu ba, wadda wannan yana daga cikin mafi girman jarabawar imani da Allah yake ma ɗan adam. Ya gaya maka akwai shi, ya gaya maka akwai mala'iku, ya gaya maka akwai aljanu, ya gaya maka akwai kwanciyar kabari, akwai tambayarta, akwai ranar hisabi, akwai wuta, akwai aljanna. Abu ne wanda idan ka bai gani ba, kuma hankalinka ba zai taɓa makwatancensa ba, saboda abu ne na gaibi. Saboda haka Allah yana gwada ka, shin za ka yadda ko a'a?
To da zarar ka fara tunani, kana musanta abin da shi Allah ya faɗa ne. Allah ka tsare mu. Kuma Allah ya ba mu misali wanda muka yawaita faɗansa. Mukan yawaita faɗansa. Don me za a ce babu kyau a yi tunani game da zatin Allah? Ai za a iya sanin Allah. Misali, wannan tunani shaidan zai iya sa maka a zuciya. To sai Allah ya bar mana misali ɗaya. Wannan misali shine a jikinmu akwai rai. Mun san duk abin da ke gaɓuɓɓanmu, amma rai ɗin nan da ke jikinmu ba san yadda yake ba. Shin ka nace ka san rai ɗin mana gani ko za ka iya sanin shi? Duk naciyarka ba za ka iya sanin shi ba. Duk ilimin nasara sai dai ya san zahiri ban da baɗini. Abu na gaibi Allah ya bar ma kansa, babu wanda ya san shi sai Allah. Saboda haka za ka ga a tura tauraron ɗan adam misali, wanda zai tafi sararin samaniya, ana neman a san ko ina makuran halittar Allah take. Saboda haka suna korafin sun tafi kan wata, sun tafi sararin samaniya, amma shin akwai wanda ya taɓa faɗa mana ga inda ransa yake shi kanshi? To ka tafi nesa, ga kusa, fara da kanka ma. Idan Allah ya bar ma kansa sanin gaibi, ka bar masa. In kai ƙoƙarin shiga, halaka ce, don ba za ka iya sani ba. Shi ya halicce ka kuma ya yi ma ƙwaƙwalwarka iyaka, duk dabara ka baka wuce wannan iyaka. Allah ka sa mu tsaya a kanta. Saboda haka Ibnu Rajab ya ce wa lam yubayyin kayfiyataha. Allah ya gaya mana al'amura na gaibi kuma bai bayyana mana yanda siffar gaibi din yake ba. Wa ba'daha qad la yakunu lahu shahidun fi hadha al-alam al-mahsus. Wasu al'amura na gaibi din ma babu misalin su a nan duniya, bare ma ka iya kwatantawa da shi. Fal bahsu an kayfiyati zalika mimma la ya'ni. Ka dage sai ka yi bincike sai ka san wannan abu na gaibi, abu ne wanda bai dace ba. Wa huwa mimma yunha anhu, yana daga cikin abin da aka hana musulmai. Wa qad yujibu al-khayra wa shakka, yana iya samar wa mutum kokonto da shakka game da al'amarin addini. Wa yartafi ila takzib, wanda hakan shi zai iya kai ka har ga ƙaryata Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka tsare mu. Wato akwai hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke hana mu din. Kamar misali hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya'ti shaytanu ahadakum, nan gaba manzo Allah yana gaya masa habbai, a yanzu bai faru ba amma nan gaba shaitan zai zo ma ɗayan ku, fa yaqulu, sai ya ce masa man khalaqa kaza, wa ya halicci wannan, man khalaqa kaza, wa ya halicci wancan, hatta ya kulu, kana ta ba da amsa sai ya ce man khalaqa rabbaka, to shi Allah naka wa ya halicce shi? Manzo Allah ya gaya masa habbai, kuma abin mamaki wannan mu'jiza ce, saboda manzo Allah ya san abin zai faru, ya san abin zai faru. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa habbai nan gaba haka zai faru, mutane za su riƙa tambaya, tambayar har sai ta kai ga neman sanin Allah shi kansa. Shine sai manzon Allah ya ce fa idza balagahu, da zaran ya isa ga nan, falyasta'id billahi waliyantahi, mutum ya nemi tsarin Allah ya daina. Idan ma magana ake, to maganar da an ce wa ya halicci Allah, to kai an kawo ƙarshen naka, sai ka nemi tsarin Allah ka tashi a wannan guri ka daina ma magana. Magana ta wuce tunanin dan adam. Hadisin yana Sahihul Bukhari, yana kitabu bad'il khalqi, babu sifati iblis wa junudi. Yana Sahihu Muslim, kitabul iman, babu bayanin waswasa fil iman. Kaga al-Imam Bukhari ya sa hadisin a bayanin siffar iblis da rundunansa, yanda rundunan iblis suke raba mutum da imani. Al-Imam Muslim ya sa hadisin a babin waswasi game da al'amarin imani, shine hadisin 303. A riwaya ta al-Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu nasu yatasaalun, nan gaba mutane ba za su bari ba, ba za su bar tambaya ba, za su yi ta tambaya, hatta yuqal haza khalaqa Allahu al-khalqa, za a kai ga cewa to Allah shi ya halicci halittu, faman khalaqa Allah, to shi kuma Allah wa ya halicce shi? Nan gaba za a samu masu irin wannan tambaya. Faman wajada min zalika shay'an, Idan ma tunanin ya zo ma waninku, wato ko da ba wani ne ya tunkare ka ba, shaidan ya sa maka wannan tunanin ma a zuciya, saboda shaidan yana sa miyagun waswasi a zuciyar mutum don ya raba shi da imani. To da zaran an taho ga wannan, idan mutum ya samu irin wannan, manzon Allah sai ya ce nan take sai ka ce amantu billah, ni kam na yi imani da Allah. Wato ko da tunani ne ya zo ma zuciyarka game da zatin Allah subhanahu wa ta'ala, to idan ka faɗi wannan Allah zai raba ka da shi. Ka ce amantu billah, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan riwayar al-Imam Muslim kenan. Sannan a wannan isnadi din annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya'ti shaytanu ahadakum, shaytan ma zai taho ma ɗayanku. Kaga wanda ya nuna cewar abin zai faru nan gaba, mutane za su yi wa mutum tambaya. Sannan kuma shaidan zai shiga zuciyarka ya riƙa saƙa maka irin waɗannan tunani. Shaidan zai riƙa saƙa ma tunani, fa yaqulu, zai ce man khalaqa samaa, wa ya halicci sama, man khalaqa al-arda, wa ya halicci ƙasa, fa yaqulu, sai ya ce Allah, kuma zakara mislahu, har dai za a kai ga wato mutum shaidan zai ce masa to Allah wa ya halicce shi. To idan aka kai ga haka sai ka ce amantu billahi wa rusulihi. Wannan riwaya ta biyu kenan. Amantu billahi wa rusulihi. Idan ka faɗi haka, Allah subhanahu wata'ala zai ma tsari game da waswasin da shaidan yake ƙoƙari ya sa maka game da zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Muhammad bin Sirin yana cikin malamai tabi'ai, yana cikin waɗanda suka kawo hadisin Abu Huraira. A riwayarsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu nasu yas'alunakum anil ilmi, la yazalu nasu yas'alunakum anil ilmi. Nan gaba mutane ba za su bar tambayan ku game da ilimi ba, hatta ya kulu, har sai sun kai ga cewar haza Allahu khalaqana, shi Allah ne ya halicce mu, faman khalaqa Allah, to shi kuma Allah wa ya halicce shi. Muhammad bin Sirin ya ce Abu Hurairah ya karanta da ni wannan hadisi, wa huwa akhidun bi yadi rajulin, yana riƙe da hannun wani mutum. Sai Abu Hurairah ya ce sadaqallahu wa rasuluhu, Allah da manzonsa sun faɗi gaskiya. Qad sa'alani isnani, wato an taɓa samun mutane biyu sun mun tambaya irin wannan da manzon Allah ya ba mu labari shekaru da yawa da suka wuce. Wato lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai ya gaya wa sahabbai nan ga mutane za su yi ta muku tambaya, har ma wani zai tambayi wa ya halicci Allah. Shine sai Abu Huraira, Muhammad bin Sirin ya ce to da ya karanta wannan hadisin, don a ranar wani ya masa tambayan irin wannan da manzon Allah ya faɗa, an samu wani ya masa tambaya, ya Aba Huraira, wa ya halicci Allah? Sai Abu Huraira ya ce sadaqallahu wa rasuluhu, Allah da manzo sun yi gaskiya. Kaga annabi ya gaya mana nan gaba za a mana tambaya, to gashi mutum biyu sun mun da, ga na uku yau, ga na uku yau wana tambaya ta wa ya halicci Allah subhanahu wa ta'ala. Wata riwayar Abu Huraira ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya min la yazaluna yas'alunaka ya Aba Huraira. Akwai riwayar da manzon Allah ya nuna Abu Huraira ya ce kai mutane za su yi ta maka tambaya nan gaba, hatta ya kulu, har sai sun ce hazallahu faman khalaqa Allah, shi Allah wa ya halicce shi. Kaga annabi ya tabbatar ma Abu Huraira za a mar tambaya shi kansa. Ya ce fa baina ana fil masjid, annabi ya gaya min haka, aka kawo muka kai ga wani lokaci, wata rana ina masallaci, iz ja'ani nasu min al-a'rab, sai ga wasu mutane daga larabawan kauye sun taho. Faqalu, suka ce ya Aba Huraira, haza Allahu faman khalaqa Allah. Yadda annabi ya faɗa mu, ce shi Allah nan wa ya halicce shi. Abu Huraira sai ya ji magana ta zo daidai da yadda manzon Allah ya gaya mishi sallallahu alaihi wasallam. Ai Abu Huraira da ya ji wannan tambaya kawai sai ya ɗebi tsakuwan masallaci da yake lokacin ba a dabe, ya ɗebi tsakuwa faramahum ya kama watsa musu, yana jifansu, yana ce ma ƙumu ƙumu sadaka khalili, yana gaya wa almajiransa da ke wurin ku tashi, majalisi ya ƙare, manzo ya faɗi gaskiya masoyina.
Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gashi ya tabbata, na gani. Manzon Allah sai da ya gaya min, ya Aba Huraira, mutane za su ma tambaya wa ya halicci Allah. To ga lokaci yayi. Wanda in ka dubi Fathul Bari, mujalla na 6, shafin 486, Ibn Hajar yana sharhi wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza balagahu falyasta'id billahi wal yantahi. Idan ma tunani ne kake yi, sai tunanin ya zo maka waye halicci Allah, to ka daina wannan tunani. Idan ma magana ce har ta kai ga ana cewa waye halicci Allah, to magana ta zo ƙarshe, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar ka yadda ka ci gaba da wannan muhawara, haramun ne. Yani anil istirsali ma'ahu fi dhalik, bal yalja'u ila Allah fi daf'ihi. Mutum ya ta ƙoƙarin tura wannan tunanin daga zuciyarsa, ya sani wannan tunanin da ya shiga zuciyarsa yuridu ifsada dinihi wa aqlihi bi hadhihi alwaswasa. Shaytan yana ƙoƙarin ya bata addininsa, ya bata hankalinsa, shi yasa ya shigo mar da wannan waswasi din. Fa yanbaghi an yajtahida fi daf'iha bil ishtigali bi ghairiha. Ya za a yi ka tura tunani? Shine ka kama tuna wani abu daban. Da zarar ka kama tuna wani abu daban, wannan tunanin ka bashi kenan. Ka yi ƙoƙarin ture wannan tunanin da ya shigo ma zuciya. Kuma duk malaman hadisi haka suke sharhi waɗannan hadisai da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar al-Imam al-Khattabi shi ma ya magana akai, ya ce to kamar a inda dan adam ne, inda ake sanin, wato inda mutum zai ma tambaya ka ba da amsa. الفرق بينهما أن الآدمي يقع منه الكلام بالسؤال والجواب والحال معه محصور، فإذا رأى الطريقة وأصاب الحجة انقطع. Idan mutum ne ya tunkare ka da muhawara game da addini, wannan ta wajen tambaya da ba da amsa kana iya kure shi, kana iya gamsar da shi. Amma shaidan baka iya gamsar da shi. Amma shaitan falaisa liwaswasatihi intiha. Kar ka yadda ka sake ma shaidan, domin shaidan baka iya gamsar da shi. Don haka idan ya sa maka wasuwasi, sai ka kama rakiyar wasuwasin, to ƙara ci gaba zai yi da kai, kuma har a kai ga inda za ka halaka, saboda shaidan ya fi ka ilimi. Don haka yasa tunanin ba shi da kyau. Bal kullama ulzima hujja zaga ila ghairiha. Al-Imam al-Khattabi ya ce idan shaidan ya sa ma wasuwasi a zuciya, to idan har ka samu wata hujja da zaka kare, to shaidan zai kawo maka hujja da wata hujja daban sabanin wannan, ila an yufdiya bil mar'i yani ila al-khayra, har dai ya kai ga mutum ga shakka da kuma waswasi game da al'amarin addini. Na'uzu billahi ta'ala min zalik. Wannan ya zo cikin sharhin hadisan nan da muka karanta, kamar Umdatul Qari, mujalla na 15, shafin 167, Fathul Bari, mujalla na 7, shafin 568. Akwai Kitabu Sifatil Ilahiyya, wanda ya samu hujja na Alkitabu wa Sunna, littafin Sheikh Muhammad Aman Aljami. Ya rubuta littafi musamman akan haɗarin wasuwasi ga aƙidar musulmi, wanda shine abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mana waraka a cikin Alkur'ani ta aya ɗaya tak: laisa ka mislihi shay. Idan da a ce za ka riƙe wannan ayar kawai, shi Allah subhanahu wa ta'ala laisa ka mislihi shay'un, to abin da Allah ya ce babu abin da yayi kama da shi. Idan aka ce ba abin da ya kama da shi, la fi zatihi wala fi sifatihi. Zatin Allah bai kama da komi, siffofin Allah ba su kama da komi, af'alullah, ayyukan Allah ba su kama da komi. Kaga kenan dan adam, Allah ya hutar da kai, kar ma ka yi tunani. Da zaran tunanin ya tafi maka ya Allah yake, sai ka ɗauko ayan nan ka karanta, an gama. Laisa ka mislihi shay. Fa idza kana lahu zatun haqiqiyya la tumasilu zawati. Zatin Allah bai kama da zatuka, siffofin Allah ba su kama da siffofi, ayyukan Allah ba su kama da ayyuka na ɗan adam. To da me zaka kwatanta Allah subhanahu wataala? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da tunanin ya zo ka daina, saboda ba za ka iya cimma haƙiƙar ba. Allah ka tsare mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما وعلى آل إبراهيم إنك حميد